Kar ka yanke wa wasu hukunci a bisa siffarsu ta zahiri, ko abin da aka faɗa maka game da su, ko abin da kai tunani game da su. Ba a yanke wa littafi hukunci bisa yanayin bangonsa. Kar ka yanke hukunci ga wata ƙabila ko dangi, wata ƙasa ko wata jiha, wani birni ko wani ƙauye a bisa ayyukan waɗansu 'yan cikinsu, saboda kaɗan baya wakiltar gaba ɗaya a haƙiƙanin gaskiya. Ko da yaushe ka riƙa nazarin mutum a yadda yake. Kar ka ɗauki wani dangi, wata al'ada ko wani jinsi a matsayin mara daraja ko maƙasƙanci, saboda abin da aka faɗa maka game da su ko abin da kai tunani a ƙuntace. Ka girmama kowa kuma ka ba shi dama ya bayyana maka kansa a karan kansa shi kaɗai. Ka yanke wa kowa hukunci da kansa, sai a samu fahimtar juna, aminci da lumana a alaƙar mu ta zamantakewa. Saboda wasu mutanen za ta iya kasancewa na ƙwarai ne, masu nagarta da halin kirki, amma mummunan hukuncinmu a kansu zai sa mu guje su, ƙare da yin asarar tarayyarsu mai kyau da gudunmawarsu. Wajibi koyaushe mu riƙa tunawa, rayuwa a tare tilas ce,